Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai farta kashi na 25. Ta ƙi magana. Ya ƙara rubuta mata, "You should not be your husband," tare da emoji na zare ido. Ta ƙara tura mashi harara, sai ya tura mata kuka. Ta ɗan kalle shi ya langwabar da kai ya rubuta, "Wallahi zan yi maganin ta, please, I'm sorry." Ta ɗan yi shiru sai ta rubuta mashi, "It is okay." Ya sauran tura mata, "Oya, smile na." Ta ɗan kalle shi ya sakar mata murmushi. Sai kawai ta duke tana yar dariya. Malamin na fita ya hawo table ya zauna gabanta yana yar dariya. "Mun shirya ko?" Ta ɗan yi murmushi. "Sai ki koyan abin da aka yi tunda kin hana ni na ji komai." Ta harare shi, "Ni ma halan na ji." Ya ce da dariya, "Gaskiya wannan semester ɗin akwai damuwa. Anya zaki bari na dinga ganewa?" Ta ƙara mishi harara. "Kun shirya ko? Ni an ƙyale ni cikin rana daga biko." Ya kalli Anwar, "Don ubanka ka ƙara sanya ni cikin shirgin ku sai na ci ubanka ma." Ta yi ƙasa da kai tana murmushi, shi kuma ya kama dariya. Suleiman ya zo zai wuce, Anwar ya saurar riƙo shi. "Ranka ya daɗe, idan ba hello ai akwai ɗaga hannu ko?" Ya ɗan yi murmushi miƙa mashi hannu ya kalli Bilkisu. "Hajiya, Allah ya sa alkhairi." "Amin Suleiman. Na Allah ara mana abin da aka yi yanzu idan ka rubuta." Anwar ya fit ya fisge littafin, "Ni zaka ba Alhaji ba ita ba." Ya bar musu book ɗin ya wuce yana yar dariya. Anwar kenan, ya kuma Suleiman kake wa magana? Ya ɗan sosa kai, gayan yana bani tausayi wallahi. Duk lagancin da na mashi a masallaci idan muka fito wallahi sai ya bani hannu. Ta ce hmm. Ya ɗan harare ta, "Ba haka yana nufin fa zaki rinka kula shi ba fa. Amma ai ma gaisa ko?" "Eh, amma idan kin saka niqab." "Wayo me ya hana ki sakawa ma?" Ya zaro ido. Ta langabe kai kamar za ta mashi kuka. "Anwar, dan Allah ka sauƙaƙa min da niqab." "Wallahi sai kin saka." Ya dire yana masifa. "Kam idan kika ƙara fitowa babu niqab ko wallahi sai kin koma, ko da ko za a yi test ko exam." "Shikenan naji," ta faɗa tana zumburo baki. "Mu je ki ajiye na gida." "Wai kai duk motocin da na ganin gidanku fa?" Ya murmushi kawai. Ta harare shi, "Wai kai an faɗa ma har yanzu ba a san waye kai ba?" Ya watsa hannuwa tare da dafa kafaɗa. Ta ɗan yi dariya tana son wannan move ɗin. "Ungo ka ja mutum." Ya yi gaba abinsa bai ko kalle ta ba. Ta buɗe suka shiga ta bata wuta. Da aka bi su da ido, ba ƙaramin tafiya suke yi da zukatan ɗalibai da malamai ba. Ya kalle ta yana dariya. "Wa ya koya miki mota haka?" Ta mashi banza. Ya kwantar da seat ya ɗora kafa bisa dashboard. Ya yi filo da hannuwansa. "Kin ji kunya ko?" Ta hana Mufi da shigowa school. Ta galla mashi harara, "Sai ka je ka shigo da ita ai." Ya rinse ido yana dariya. Ta ci gaba da hararsa tana magana, "Wato kai hankalinka na gunta kana bin kwakwaf ko?" Ke rufan asiri. Ya tashi da sauri. "Wallahi da wasa nake yi, zolaya ce." He na wawo. Ta kwantar da kai kawai. Ta kawar da kai kawai. Ya canza magana da cewa, "Me zaki dafa min yau?" Ta yi shiru. "Kin ji? Har abinci zan maka? Yi mana. Ki yi min tuwo please. Kin zo da man shanu?" Ta ce mm. "Amma a nan zan zo in ci, kin ji ko?" Ta kalle shi da sauri ya yi dariya. "Ko ke zaki kawon gidana na jira ki?" Ta ci wani uban birki ji kake ku. Ya wuntsula miƙe da sauri. "Ke kina hauka ne zaki kifar da mu? Ki rufa min asiri, ina son ganin yan dagwai-dagwai." Ta galla mashi harara, "Sauka manzo." Ya duba da sauri ya ga an wanga mai gate. "Zuwan ke da wannan birkin ko kuwa kawon abincin ne? Kin ji? Ka zo ka ci gidana. Zaki zo ki ɗauke ni?" "In ɗauke ka fa kace. Wai me amfanin motocin can?" Ta nuna da yatsa. Ya murmushi. "Kunyar hawan su nake ji Allah." Ta ɗan yi dariya. "Kunya? Yi wallahi sai nake kamar kowa zai dinga kallo na. Sai ni rasa kunya kasa nake hawan wagga ko?" Ya gyargace da dariya. "To ai ku dama mata da kyale-kyale aka san ku. Duk neman da kuke yi da muke yi zuwa muke kaiwa kuɗin. Ko baki ji an ce mana bayan mata muke ba? Ni dai na ji sauka. Kina korata? A ina dai son na je na yi tuwon ko. Za ki zo ki ɗauko ne please? Dan Allah Anwar ka zo da kanka." Ya buɗe motar. "Fine, zan zo, bye." Ta kiyaye shige gida. Ta yar dariya kawai ta tafi. Karfe 8 ya zo shi da Sadiq gidan falo biyu ne, na farko da na can ciki. Bai tsaya komai bai wuce ciki abinsa. Sadiq kuma ya zauna na farkon shi da su Aisha. Riga da skirt na jikinta sun kama ta, ta zumbula hijab ta wuce da abincin a tire. "Sai ka ce muna a gida, jiyan da ka dararrashe." Ya barbashi kawai. Ta zuba mashi komai ta miƙe. "Ina zaki je? Ke wace irin bagidajiya ce yar ƙauye? Haka ake serving ɗin mai gida?" Ta galla mashi harara ya ce, "Na ji dai, amma zauna ki cire wannan hijab ɗin." Ta zaro ido. "To bari na ɗauko kallabi ko gyale." Ya ajiye cokali ya kalle ta fuska ɗaure. "Ina son ba daɗi mamaki, amma da alama wannan gardamar taki za ta janyo miki." Ta yi saurin cire hijab ɗin, gashin ta warwaro bisa bayanta. War ya sauka. Ya bi gashin da kallo ya haɗiye tuwo ba shiri, amma duk da haka bai saki fuska ba. Ta yi tsumu, kunya ta baibaye ta, musamman da ta lura yana yawan kallon ƙirjinta. Kayan sun matse ta duk ta takura. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kin san kina da kyau Bilkisu?" Gaban ta ya ba da ras. Jin ta yi shiru ya sa shi kallon ta ya ce, "Kin ji?" Ta ƙara yin shiru. Wannan kalmar ta "kin ji" idan ya faɗa tana jin kamar ta gantsara mashi cizo. "Ba za ki amsa ba?" Ya Ya kafa mata ido, ta ɗan yi murmushi tana ƙara sunne kanta, sai murza hannu take yi kamar mai yin alwala. Ya yi murmushi, "Kina da kyau Bilkisu, ina son structure ɗinki." Zigar jikinta ta bada wani yarar. Ya ajiye cokali, "Tuwon ya man daɗi, akwai wanda zaki yi min ɗumame da safe?" "Mm," ta ce a hankali. "Amma kamar janareto ɗinku ba shi da ƙarfi ko? Na ji AC ɗin ba ta tafiya da kyau, ko kuwa fault ɗin nata ne?" "Hmm," ya ce yana kallon ta. Ƙila ta faɗa a hankali. "Wai kin takura ne?" "A'a," ta faɗa tana sinne kai. "Ba na son wannan ruwan, ɗauko wasu marasa sanyi a can." Ya nuna ƙaramin firij, ta miƙe ya bi ta da kallo. Ko da ta jiyo, ya yi saurin kawar da kai kamar yana latsa waya. Ta miƙa mashi, ya haɗa da hannun da ruwan ya fusgo ta. Ta fada jikinsa za ta kurma ihu, ya toshe mata baki. "Kina ihu Sadiq za su ce ga Bilkisu can ana harka." Ya faɗa yana ‘yar dariya. Ta rantsa ido, jikinta ya fara kyarma. "Dan Allah ka yi haƙuri." "Wayyo na shiga uku. Wannan kunyar taki ke tunzura ni kin ki sakin jiki da ni. Dan Allah zan sa ki sake ni. Zan sake ki, zan sa ki sake ni, ka gani?" Ya zagayo da hannayensa ta gaba ya harɗe su. Daidai ƙirjinta ya soko kansa ta wuyanta yana mata raɗa. "Ke ni fa ba dutse bane ba ko katako." Ta rantsa ido, "Wayyo na shiga uku, don girman Allah ka sake ni." "Zan sake ki, amma wallahi kika motsa, kin ji na rantse yau ba mai ƙwatar ki." "Na ji, zan tsaya, please, na tuba." Ya cire hannuwansa, ta saki ajiyar zuciya kanta ƙasa, sai kyarma take duk ta tsorata. Kyarmar ta mice ce, ya riƙo hannunta. "Na Allah ka yi haƙuri," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya ƙara rungumarta, "Don Allah ki jira. Anwar, ka ce za ka ba Daddy mamaki fa." "I, na sani," ya faɗa ƙasa ƙasa. "Dan Allah ka sake ni." "Ki wallahi ba zan iya ba, dole na rinka taɓa ki don ki saba, kunyar nan ta yi yawa. Ke yanzu na sanya miki ido kawai ba ɗan romance, ai kya ce ba ni lafiya." "Wayyo ni Bilkisu na shiga uku," ta faɗa a hargitse. Ya shafa gashinta, "Ina son gashinki." Jikinta ya bada tsam, ta runtse ido. "Dan Allah ki zo mu je gidana ki kwana." Sai kawai ta rushe da kuka. "Ke wasa nake yi, yi shiru." Ya sake ta yana dariya. Jikinta sai kyarma yake yi. Ta goge hawayen, ya bi ta da ido. "Haka kike da tsoro?" Ta haɗa kai da gwiwa kawai. Ya miƙe, "Shikenan, tashi ki saka hijab ɗin mu je ki raka ni." Ya ɗauko hijab ɗin a hannunsa, ta miƙe. "Wallahi ko ki yi shiru ko na tafi da ki." Ta yi saurin goge ƙwallon, ya murmushi. "Matso na sanya miki hijab ɗin." Ta matsa ya rungumo ta. "Dan Allah ki ɗan ban minti 2." Ta sinne jikinsa ta ƙara sakin kuka. Ya buga tsoki. "Ke dai wallahi akwai ruwa ruwa. Aure daɗi gare shi, ki kwantar da hankalinki kimu." Ta ƙara sinne kai, ya karkace da dariya. "To sake ni shikenan, ba abin da za mu yi." Ya sake ta a hankali, ya koma ya zauna bisa kujera. Ya zuƙi iska ya fesar tare da faɗin, "Oh my God." Ta yi tsaye har lokacin bata daina kyarma ba. Ya fusgo ta ta faɗa jikinsa yana faɗin, "Idan baki saki jiki ba Allah yau sai dai mu kwana a nan." Ta sinne jikinsa, ƙoƙarin ɗago ta yake, ta ƙi yarda. Ya yi dariya, "To ki ɗaga ni da tashi ko?" Ta kasa ɗagowa. "Wallahi zan birkitar da ke." Ta miƙe da sauri, ya riƙo hannunta tare da miƙewa ya janyo bayanta ya kwanto samanta, kansa bisa kafaɗarta, yana magana cikin raɗaɗa. "Bilkisu, ina jin tsoro fa. Anya zan iya ba Daddy mamaki? Wallahi duk kin rikita ni. Ni dai dan Allah ka yi haƙuri Anwar, na tuba." "To ki jiyo in baki kiss." Ta zame ta tsugunna tare da ƙanƙame jikinta tana faɗin, "Wayyo." Ya ɗan tsugunna shi ma, "Wallahi kiss kawai zan yi miki, please. Ni dai dan Allah ka rufa min asiri." Yayi yar dariya. "Okay, na ji, tashi na tambaye ki." Ta miƙe da sauri, ya matso ta baya, ta matsa baya. Ya kalle ta, ya da matsawa kuma ta zumburo baki, "Ka yi tambayar mana, ina ji." Ya nufo ta, ta ringa baya baya, bata ankara ba ta ji ta daki bango, ta kankame jikinta. Ya tsaya gabanta ya harɗe hannuwa ya goya sa ƙirji tare da ƙura mata ido duk sun kankance. "An taɓa kissing ɗinki?" Jikinta ya bata tsam. "Kin ji?" ya faɗa. "Ba za ki magana ba?" "Wallahi ban taɓa ba." "Hada wallahi?" "Wallahi tallahi," ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Kina so ki ji yadda ake yi?" "A'a, dan Allah ka yi haƙuri." "Me yasa ba kya so?" Rigar jikinta ta ƙara ba da yar. "Kin ji haka nan." Ya sunkuyo daidai fuskarta tare da dafe bangon da hannu. Ya ce, "Ki shirya, anytime from now za ki ji yadda ake ji." Ya tallaba ta ya sa mata hijab, ya figi hannunta suka fito. Sadiq shi da Aisha sai kaɗai a falon Maryam. Maryam ta yi ciki abinta, ta kalle shi, "Idan ka gama muna waje." Kanta a ƙasa ta kasa ɗagowa, ta sanya ta jikin mota. Ya matso kusa da ita sosai kamar za su haɗa jiki. Ya fara mata magana a hankali. "Ina so ki sani, ni ba katako ba ne. Insha Allah ba zan kasa ba Daddy mamaki ba, amma da sharaɗin sai kin daina wannan kunyar kin sake min jikinki." Ta runtse ido, ya sunkuya yana leƙenta. "Wannan kunyar taki wallahi tana sanya min sha'awar ki. Bilkisu, tabbas idan baki saki jiki da ni ba, to I have no choice but no sleep with you." Ta juya ta kife kai ga mota. "Na shiga uku ne Bilkisu." Ya jiyo da ita. "Matsalar bani da kunya, ko a gaban waye zan iya taɓa ki, don haka kina da aiki ja, don duk ranar da na buƙaci taɓa ki kika hana kamar yau, to ki sani zan. Anwar, please.
Ta faɗa tare da rintse ido. Ya karkace da dariya. Sadiq ne ya fito shi kaɗai ba Aisha. Ya kalle su. Ta fi mu je ko? Sadiq, yarinyar nan ta fiye kunya fa, tana takura ni da yawa. Ta yi sukuti. Sadiq ya murmushi. Bilkisu ya da kunyar miji kuma. Ya zagaya ya shige mota. Yana faɗin, ka san baka gama ba ka fiddo ni. Ya kalle ta. Sadiq, bai gaji ba ko? Mu koma. A ku je dan Allah. Ya kyarkace da dariya. Matsoraciya, ki zo min da dumaman sukulu gobe. Zan ci a mota, kin ji ko? Ta dan saki ajiyar zuciya ta ce to. Ya langabar da kai. Bilkisu, ba na son tafiya wallahi. Ta ce ya salam, amma a zuci. Zan sai kawo maki irin pad ɗin nan kamfani na, ki yi amfani da ita. An ce tana da kyau sosai, idan ba ta miki ba kin ga dole a canza sabuwa. Ta mishi banza. Ya murmushi. Kin ji? Ta ce ko za ki bi ni? Ko za ki bi ni ne? Ta ingije shi ta kwala da gudu. Ya tuntsire da dariya ya faɗa mota. Sadiq, anya zan iya zuba ma yarinyar can ido? Ka rufa mata asiri dan Allah, ya faɗa yana yar dariya. Amma fa tana da tarbiyya sosai. Could you imagine, ta tsorata simple dan nayi hugging ɗinta. Wallahi Anwar, Bilkisu na bani mamaki. Ta fita daban daga cikin mata, maganar gaskiya. Wannan lokacin kafin ka samu yarinya mai kamun kai irinta yana da wahala. Ka san abin da ke bani mamaki? Ya girgiza kai. Yanda she is fully hijabite wallahi. Kaga fa tun zuwan ta school ɗin nan ba ta taɓa sanya gyale ba. Ba ta shigar banza, ga addini, sallah ba ta wuce ta. Cikin jam'i na ji ana raɗe raɗin ita za a ba Amira. Ya ɗan yi murmushi, wallahi har tausayi ta bani yanzu, duk jikinta ya tsinke da rawa. Sadiq, ta tsorata da nace zan yi kissing ɗinta, wallahi hada kuka. Ya kyarkace da dariya ce baiwar Allah. Sai ka lallaɓa ta, ka ƙara daurewa, kada ka janyo ma kanka jangon ta rikice maka kuma. Na ga alama fa akwai rikici. Ka san Aisha ta nuna tana da interest a kaina? Ya kalle shi, haba. Ya ɗan ɓata rai. No, bata mun ba. Ina son mace mai jan aji. Na fi so na samu mace wacce ni ke binta tana ban wahala, ba ita ce za ta rinka zaƙewa ba. Kamar Bilkisu kenan. Ya katse shi yana dariya. Ya yi murmushi. Anya zan samu kamar ta? At least ma ko wacce bata kai ta ba. Da tana da kanwa ko yar shekara 5 ce, Allah da zan jira. Sai ya kyarkace da dariya. Ya zuƙi iska ya fesar. Gaskiya ina buƙatar matata. Ka rufa mata asiri Anwar, dan Allah. Kai fa da kanka kace zaka bada mamaki. Ka ni fa ba katako bane ba ko? Eh. But at least ka duba yanayin da idan ta samu ciki fa. Shi ne me? Ya harare shi. Ina nufin kaga na farko tun a laulayi idan mai shan wahala ce an samu matsala, musamman ga karatunta, kaga automatic spill over. Na biyu, ba za ta taɓa fita zargin mahaifanta ba cewar ita ta sanar da kai akwai aure bayan an gargaɗe ta da ta yi shiru. Na uku, karatu da goyo Anwar is not easy aƙalla. Enough Joe. Ya daka mashi tsawa. Amma zan ringa ɗan romancing ɗinta, gaskiya ban iya daurewa. Romance ɗin zai ringa sanya maka sha'awa. Akwai ranar da wallahi zaka kasa controlling kanka, tunda kamar yadda ka faɗa ɗin kai ba katako bane ba. Ya Allah, ya faɗa tare da mai da kai kwantar bisa seat. Sadiq, me dabara? Ina ga mu rage ziyarar su gida. Ka rinka tsare ta school. Duk maganar da za ku yi, na san idan kana ganin jama'a ba ma za ka kawo komai a ranka ba. Oh, na wawo, ya faɗa tare da tashi zaune. Gaskiya ni dai an ƙware ni. Sadiq ya ƙirƙice da dariya. Rawar kanka ta janyo maka. Ya kai mishi duka. Na je na yi. Yanzu dai ai daga wannan semester ɗin saura ɗaya ko biyu dai. Ya katse shi. Ya ja dogon tsoki kawai ya kwanta tare da rintse ido. Sadiq ya bi shi da kallo yana murmushi. Waya Mufida ta haƙura ko? Ya yatsa da fuska. An ce har yanzu ta kasa shigowa school saboda kunya. Maganinta kenan. Ya tashi zaune yana yar dariya. Ka san ni duk wa ke bani dariya? Ya ce sai ka faɗa. Helen. Tunda aka yi case ɗin nan yanzu ko layin da nake zaune ba ta bi. Ka san arna da shegen tsoro. Sai ya ƙyarƙyace da dariya. Bilkisu ta zabga uban tagumi, har lokacin jikinta bai daina rawa ba. Ƙirjinta kuwa sai dukan uku uku yake yi. Na shiga uku ne Bilkisu, wai case. Ni kam dama na haƙura da Abujan da yanzu ina can zama na ƙalau. Ta rantsa ido lokacin da ta tuna ya zagayo da hannayensa bisa ƙirjinta ya kwanto jikinta. Tsigar jikinta tashi ta yi, lalle akwai damuwa. Ta buɗe ido. Su maza ba sa da kunya ko kaɗan. Haka ta kwanta tana ta juye-juye, da ta tuno shi da yanda ya ringa mata sai ta kudindine jikinta ta ɓoye kanta cikin filo. Murjanatu cikin masu aikin gidan ta kira ta da sauri ta ce mata maza ta ɗumama tuwon jiyan kafin ta fito wanka. Yau ta ga amfanin niƙaf, saboda da babu ita ta san ba za ta iya kallon Anwar ba. Tana shiga ajin na ana ta raba text ɗin da recharge munafiki yayi 2 over 10. 3 mutum biyu ke da 5 su cinaye, ita ma 2 ta ci. Anwar ya saka tashi aljihu kawai lokacin da ya buɗa ya ga ya ci 9. Ya kame baki, na shiga uku. Mutumin nan wallahi mugu ne. Dama ya fi so mu faɗi. Sadiq na bayan ta ya ce nawa kika ci Bilkisu? Ta miƙa mashi, 2 ce. Shegen kaifa. Ya murmushi, 3. Anwar ya fite fisge takardar yana zagayowa ya kalli Ruth da ke kusa da ita ya ce Ban wuri. Ta kwashi takardun ta koma seat ɗin da ya taso. Ba sai ka fisge ba, two ce, kai na san nine ka ce, dan ma baya bada cikon da tabbas 10 zaka ci. In ji ya faɗa yana murmushi. Ta zumburo baki, ni dai fiddo na gani. Ya mika mata yana murmushi, kamar jira ake yi ta je hannun Bilkisu, aka fara roƙonta ta bada a yi snapping. Ta miƙa masu. Mutumin can na ɗaga min hankali, bana ƙaunar ɗan iska. Yayi dariya, kuma duk da haka baki taɓa da faɗuwa course ɗinsa ba ko? Ta harare shi, amma da yake akwai niƙab bai gani ba. Ta ce da hawan jini. Da na ruwa ma kuwa. Ya kyarkace da dariya. To imana duk sai ya gama tayar mana da hankali tukunna, kuma E ɗin nan da ya ce ko D. Ina laifi, ai ya fi carry over ko? Za ta yi magana malamin ya shigo. Ya fiddo waya ya dan mata magana a hankali. Shiga WhatsApp. Kin yi barci jiya? Ta maida mashi da i, me zai hana? Ni kuwa kasawa ne saboda tunaninki. Ta kasa cewa komai. Kin ji? Ta ce mm. Smiles ko? Kin zo min da tuwon nan? Yana mota. Ina za mu je na ci? Ina fa? A nan waje ko? Ba na son waje. It's too often. Let's go to the field or new lecture rooms side. I need quiet place. Okay? Ta yi shiru. Kin ji ko? Ta mai da hankali gun lecture. Ya zunguro ta da hannu. Dole ta rubuta mashi na ji. Ya yi murmushi. Sai an ja min aji? Ka bar mu ji lecture, Anwar. Ke ni ban wani ganewa. Ki bari kawai za mu yi tutorial. Malamin na lura da su. Yana gama ya ce, "Tear a sheet of paper, write your number only." Mun shiga uku. Kaga abin da nake gudu ko? Ya simke yana mata dariya. Kina da black biro? Ban da shi, ta faɗa cikin tsiwa. To ki sauri ki wanka ko na rubuta maki. Kawai kai na kwafa, idan kuma ya tarar da ni shikenan. Ya yi murmushi. Ya fara dictating questions based on what he discussed. Ta ƙara ture mata tana magana ƙasa-ƙasa, wallahi kana jamin wannan semester ɗin. Ya yi shiru yana murmushi yana rubutu. Tana ƙoƙarin jan layi ya turo mata takarda har ya gama, daman two questions ne. Ya ci gaba da rubuta nashi, yana layin ƙarshe kawai malamin ya ce, "Hands up." Amma sai da ya ƙarasa, kai Anwar, ƙarshe ne. Ta kalla mashi harara cewa za ka yi kasan abin da ka taka. Ya yi dariya, to me a cikin nan ko biyar theory ɗin ke da wahala.
Ta ce hmm. Duk ya gama birge ta. Gunguni kawai ke tashi cikin ajin. Yana zuwa layin ya karɓa ya ɗan harari Anwar ɗin ya wuce. Yana fita Sadiq ya taso, kaga mutumin nan ko? To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.